إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
La Amurka, mun rantse da rayuwarka ya Rasulullah. Nahum lafi sakaratihim ya'maun, a cikin magagi suke da rayuwar Annabi Muhammadu. In muka zo wurin masu masana hisabi, wannan rantsuwar da Allah ya yi da Annabi Muhammadu da rayuwarsa, rantsuwa ce da take ɗaukan kauni gaba ɗaya. Take ɗaukan kauni gaba ɗaya. Ita kaunu a gurin Turawa suna cewa gaba ɗaya digiri, ƙurewar digiri 360 ne. An fahimta, wato zagaye kewaye gaba ɗaya 360. To in ka zo la Amurka sai ka gane wai ashe Allah na gaya maka duk abin da na kewaye gaba ɗaya na halitta to dan kai ne ya Rasulullah. Duk inda aka kewaya ka kewayo kuma kai za a tarar shugaba. Lamun 30, mu ɗan ƙirga mu gani, lamun 30 la Amurka ko ainin allikafa 70, nawa kenan muka samu? 100. Mimun 40, nawa kenan? 140. Ra'un 200, nawa kenan? 340. Sai kafin 20, nawa muka samu? 360. Shi wannan mimun mi, wato in ka zo lamun a farko, kafin a ƙarshe, haka ne? Ainun yana biyo shi, shi kuma a can ƙarshe ra'un yana kusa da ƙarshe. To zaka tarar da mimun shi yake tsakiya ko? To wannan mimun ɗin ta rayuwar annan Muhammadu shine Allah ke rantsuwa da shi, ita ce take baka 40. To 40 na kafin manzanci da ita Allah ke rantsuwa. Sauran harufan da ke ɗauke a ayan shi kuma zai ɗauka maka sauran shekarun manzan Allah na rayuwarsa in ka cire shekara 40 ɗin. Shekara ya nawa rage? 23. In ka ƙirga ayan gaba ɗaya zai baka adadin harufan kenan. Ashe rantsuwar da Allah ya yi da rayuwarsa da gaske ke yi, don hatta da adadin rayuwar sai da Allah ya kiyasce a cikin ayan. In ka sani ka sani, baka sani ba sai ka kawo mahauma. Allah ne fake kishin manzon Allah. To yanzu kai in zaka faɗa annabin nan sai a ce ka wuce iyaka. Ka san iyakan ce ban ka wuce?